Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho, babi na biyu. Kada ku manta da like, comment, na gode. Ki kwantar da hankalinki, ki samu nutsuwa Zara. Ki faɗa min damuwarki. Insha Allahu in wacce za mu iya ce za mu yi miki maganinta. In kuma ta fi ƙarfinmu, za mu faɗa wa Allah. Cewar mama cikin sigar rarrashi. Mama, tunda aka yi aure na da uncle, har yau bai taɓa bani haƙƙina na aure ba. Mama, ina cutuwa sosai. Cewar Zara a kunyace. Zaburowa mama ta kama hannun Zaran ta ce cikin mamaki, "Shekara 2n da kuka yi da aure Zara, kike so ki ce ba abin da ya taɓa haɗa ku?" Cewar mama bakinta na harɗewa. "Eh wallahi mama," cewar Zara cikin kuka. Babban magana, to share hawayenki. Bari abban ku ya da zan masa bayani. Zama ku ba zai yi haka ba. Dole a yi wa tufkar hanci. Cewar mama cike da mamakin abin. Zara ko wani sanyi ta ji a ranta. Ta share hawayenta ta koma cikin ƙannenta suka ci gaba da hirarsu. Abba sai da ya yi sallar isha'i ya shigo gidan. Bayan ya huta ne mama ta faɗa masa ƙorafin Zara da ta kawo ɗazu. Shiru ya yi yana sauraron ta har ta gama, sannan ya fara magana. "Hajiya, Abu Aiman ba wai ordinary mutum ba ne, wallahi extraordinary ne. Na san shi farin sani, shi ne ma dalilin da ya sa na bashi auren Zara. Ta ya za a ce harijin miji irinsa, wai za a ce shekara 2 amma bai taɓa kwantawa da Zara ba? Wannan abun mamaki ne." "Wallahi ba wani abun mamaki. Fitowa za ka yi kai masa magana, saninka da shi daban da abin da matar shi ta zo ta faɗi. Ba zai yiwu a kashe mata rayuwa da ƙananan shekarunta ba." Cewar mama cikin damuwa. "Hajiya, ki daina ɗaukar batun Zara gaskiya fa. Ba abin da Zara ba za ta iya ba dan ganin ta rabu da shi. Tunda ba san shi take ba, ina jiye miki," cewar Abba. "Ko ma dai menene, tunda ta kawo kokinta a duba mana. Ko so ake ta faɗa halaka kamun a tsawatar," cewa mama. "To zan bincika insha Allahu. Amma dai tabbas na san abu ne mai matuƙar wuya haka ta faru ga amini na. A dai bincika ɗin kuma a tsawatar," cewar mama. Suna nan suna mai da maganar uncle ya iso gidan ɗaukar Zara. Har cikin gidan ya shigo ana ta gaisawa. Abba da kanshi ya masa iso zuwa falon shi. A nan suka ƙara gaisawa. Abba ya dube shi. Ya ce, "Amarya ta kawo wa uwarta ƙaran ka ne fa." Murmushi uncle tabbas sai da ya zaton ba zuwan Allah da Annabi Zara za ta yi gida ba. Ilai kuwa. Duban sai kai gun Abba ya ce, "To a matsayinka na alƙali, ai tara mu za ka yi mu duka. Sai kowa ka saurari ɓangaren shi. Ina ga hakan shi ne adalci." Cewar uncle yana murmushi. Ba musu ko Abba ya kira Zara zuwa falon. Bayan ta zauna ne Abban ya ce, "Ki maimaita maganar da kika faɗa wa mamanku don a samu maslaha tsakaninku." Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki don nauyin yin maganar a gabansu. Amma tun da mafita take nema dole ta faɗi. Don Allah ya sani tana son mijinta ya kwanta da ita. "Abba, dama tun da muka yi aure ne da uncle bai sauke haƙƙina na aure gami da shimfiɗa ba." Ta faɗi kanta a ƙasa, tana jin kamar ta ɓoye kanta. Murmushi uncle ya dubi Abba ya ce, "Wannan issue ɗin mu ne abbanmu, ba ka buƙatar shiga ciki. Ka dai sani babu ta yadda zan yi wani abu mara dalili. So let me handle this one, please." Murmushi Abba ya sannan ya ce, "To ni dai bana son magana ta sake dawowa gabana. A gyara please," cewar Abba. "Ba za a ƙara dawowa ba insha Allahu," cewar uncle. Ita dai Zara ba ka ta so magana ta tsaya ba, amma ya ta iya. Dole ta miƙe ta biyo uncle ɗin suka taho gida. Ba abin da ya bata mamaki da shi irin shan kunu da ya kamar bai taɓa dariya ba har suka iso gida. Kowa ɗakin shi ya wuce, wanka ta shiga ta fito. Ta zo ta sa kayan bacci. Ta zauna kan doguwar kujera a ɗakinta. Suna waya ita da Halima, tana faɗa mata yadda aka yi. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sa ta kashe wayar. Ta mai da hankalinta gurin. Uncle ne cikin kayan baccinsa, hannayensa zuba cikin aljihun wandonsa, yana kallonta. A hankali ya tako ya iso inda take ya zauna gefenta, yana kallonta. A tsanake ya ce, "Ki tashi ki sama min abin da zan ci, yunwa nake ji." Ajiye wayar ta ta miƙe, ta raɓa ta gefen shi ta wuce. Bin bayan ta yi da kallo yadda ɗuwawukanta ke juyi a cikin rigar baccin. Sosai ya tada masa hankali. Hannu ya sa ya shafo zarmalolansa a cikin wando da take ta faman harbawa. Zara kuwa kicin ta wuce, ta shiga dafa masa taliya da kaza don sa ta san shi ne mai saurin dafuwa. Uncle miƙewa ya bi bayanta don zaman shirin ya dame shi. A ƙofar kicin ɗin ya tsaya ya harɗe hannayensa a ƙirjin shi Yana kallonta ba tare da ta san yana gurin ba. Tana gaban sink tana wanke plate. Ya taka ya isa inda take. Ji ta an rungumo ta ta baya. Ƙamshin turaren shi ne yasa bata wahala gane shi ba. Hannu ya sa ya zagayo ƙirjinta yayin da ya ɗora kanshi kan wuyanta yana shinshinawa. Zara kwantar da kanta ta yi a ƙirjin shi ta limshe ido. Tana jin yadda yake wasa da hannun shi akan mararta. "Kina so na kwanta da ke, amma kin ƙi cika sharaɗi na, Zara." Cewar Uncle yana lasa fatar kunnenta. Ƙara shigewa jikin shi ta yi tana ƙara manna ɗuwawukanta akan saitin zarmalolansa da ta tokaro wando. Ta ce a shagwaɓe, "Uncle, ka yi haƙuri ka ci ni a yadda ka ji ni. Ba zan iya ba wani kaina wanda ba mijina ba. Please Uncle, ina son kasancewa da kai." Ta faɗi tana limshe ido sakamakon wasa da na shanunta da uncle ɗin yake yi. Shi ma a matsayi yake da ita, sai dai ba zai kara alƙawarin da ya ɗauka a kanta ba. "Tunaninki ni ce miki aka yi bana son cin naki ne? Har akwai namiji mai lafiyar da za a ce mace kamar ki ya ji bai son cin ta? Ai babu shi, Zara. Ni ma wannan budgeting naki shine kawai ya min shinge. Amma da zarar kin rabar da shi, a shirye nake na kwana 2 a kanki ma ban gaji ba." Cewar uncle cikin wata murya da ke ƙara jefa ta tarkon san shi. "Uncle, ka daina faɗin haka, babu kyau, matarka ne ce fa ni ta aure. Ba na son ki sake kai ƙara ta gurin iyayenki. Please Zara, ba na so." Cewar uncle yana lashe wuyanta. Jiyowa ta yi tana fuskantar shi. Hannu ya sa ya ɗago haɓarta. Idanunsa sarƙe a na juna. A hankali ya ɗora bakinsa kan leɓɓanta masu taushi. Ya fara kissing ɗinta. A hankali take maida masa martani suna ta sauke numfashi. In ban da sautin kiss ɗin, ba abin da ke tashi a wurin. Sai da ya ji zai fita hayyacinsa baki ɗaya ne. Ya sake ta ya wuce falo. Yana mai da numfashi. Da ƙyar ta ƙarasa girkin ta zubo masa, ta zo ta kawo masa. Gyara zaman sa ya ci abincin. Yana kammalawa ya miƙe ya dube ta ya ce, "Good night. Please ki tanadar min breakfast da wuri. Gobe zan fita in Allah ya kai mu." Bai jira amsar ta bai juya zai wuce. Da ɗan gudunta ta sha gaban shi ta ce, "Uncle, na ga ɗaki ɗaya gado ɗaya za mu kwana. Why not ka bari sai mun je bacci sai ka bani saƙon?" Ta faɗi tana shigewa jikin shi. "Bana so mu sake kwana guri guda, Zara. Kina samun feelings da yawa wanda in bana samun satisfy zai affecting ɗina. Shi yasa nake kiyayewa." Ya faɗi yana raba ta da jikin shi, ya sa kai ya wuce. Zara tsayawa ta yi kamar gunki a gurin, tana tunanin mafita. Abin na uncle ya fara wuce gona da iri, ko dan ya ga ta yi laushi ne, ba Zaran da ya sani ba ce. In ba haka ba ai wulaƙancin ya yi yawa. A hankali Uncle da ya Faskari a ɗakinsa yana jiran shigowar Zara don yana da tabbacin sai ta biyo shi. Amma jin ƙarar rufo ɗakinta shi ya ba shi tabbacin ba za ta zo ba yau. Sosai ya ji ba daɗi, don ko ba komai yana jin daɗin ganinta a kusa da shi. Haka ranar duk ba su yi wani baccin kirki ba saboda sabo da jin ɗumin juna. Ko da gari ya waye, Zara wanka ta faɗa don jikinta ciwo yake mata sosai. Zatanta in ta yi wankan za ta samu relief, sai dai tana fitowa zazzaɓi ya rufe ta. Komai bata shafa ba, ta haye gado ta ja bargo. Bayan ta sha magani, sai rawar sanyi take aka bacci ya awon gaba da ita. A nashi ɓangaren uncle fa PA ɗin shi ne ya kira shi ya shaida masa an soke zaman da za su yi da safe sai 2 na rana. Shi yasa uncle kiran wayar Zara ya ce mata ta samu ta huta, batun breakfast ɗin ba na sauri ba ne. Ya kira ta three missed calls ba ta ɗaga ba. Hakan ne yasa ya nufi ɗakin nata don ya ji me ke faruwa, ba ta amsa kiran nashi ba. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Tana gado cikin bargo. Idonsa ne ya kai kan wayar tata da ke ajiye kan TV stand. Takawa ya isa gefen gadon ya zauna, sannan ya fara kiran sunanta a hankali. Jin kiran sunan nata ne yasa ta farka a tsorace. Ta yaye bargon ba tare da ta tuno ba riga a jikinta ba. Fararen na shanunta tsayayyu da ke kallon shi suka tafi da tunanin shi. Sosai sandan girmansa ke masa zullu. Tana neman faso wandon shi. "Kina jin wayata Zara amma baki ɗaga ba. Sai da kika taso ni." Cewar Daddy yana kallon ta. Miƙa ta yi gami da salati a tare. Ta wani ƙara banƙaro na shanun nata cikin siririyar muryarta. "Uncle, ba ni da lafiya ne wallahi. Daga wanka na fito zazzaɓi ya kama ni." Ta faɗi a marairaice kamar za ta yi kuka.
Hannu ya sa a hankali a wuyanta. Zaton shi wasa take masa. Aiko ya ji zafi sosai a jikin nata. Miƙewa yayi a ruɗe ya je toilet ɗebo ruwan sanyi da towel. Ya zo ya cire jallabiyar shi sannan ya hau gadon ya ja bargon jikinta gaba ɗaya. Kwance take tsirara dan ɗan tawul ɗin da ta ɗaura ma ya kwance. Uncle daurewa kawai yayi ya tsoma tawul ɗin cikin ruwa. Ya fara matsa mata jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Haka ya dinga yi wa kowane sashe na jikinta. Nishin da take saukewa ne ke ƙara rikita uncle. A hankali ta ware ƙafafunta don ya ji daɗin shafawa cinyoyin nata ruwa. Hannunsa ne ya gogi ƙasanta. Da sauri ta riƙo hannun tana cije leɓe. Ta ce, "Please uncle. Ka kunno ni, ka taimaka min ka fitar min." Ta faɗi tana cije leɓenta. "Ke da baki da lafiya Zara, wai me yasa baki son a zauna lafiya ne?" Cewar uncle yana kallon pussy ɗin nata. "Come on please," ta sake maimaitawa. Uncle banza ta faɗi. A hankali yake wasa da hannun shi a ƙasan nata da ke zubar da ruwan ni'ima. A hankali ya sa bakin shi akan gurin yana karkaɗa harshen shi akan belinta. Gami da tsotsar shi cikin salon da Zara ke gaza tantance uncle ɗin nata tsoho ne ko yaro. A hankali ya yi saman ƙirjinta, nan ma ya shiga sha mata yayin da hannun shi ke can ƙasa ƙasanta yana ci gaba da fitar da ita hayyacinta don in banda kukan daɗi ba abin da take masa. Sai da ta samu biyan buƙata sannan ya ƙyale ta. Ya fice a ɗakin zuwa nashi. Wanka ya yi don ya samu nutsuwa. Sannan ya kintsa ya fito zuwa ɗakin nata. Ga mamakinsa a hanya suka haɗu, ita ma ta fito cikin shiga ta alfarma kamar wacce za ta anguwa. Suna haɗuwa ta sa hannu a fuskarta alamun kunya ta shige jikin shi tana murmushi. "Dama jikina ya bani. Ciwon nan ƙirƙirarre ne don a sa na aikin da ban shirya ba," cewar uncle yana murmushi. Ƙara ɓoyewar ta yi tana faɗin, "Wallahi ba haka ba ne uncle. Ciwo na daga Allah ne," ta faɗi a shagwaɓe. "To na ji wannan adon kuma sai ina za a da shi?" cewar uncle yana kallon ta. "Yau ofis zan raka ka uncle gaskiya," ta faɗi a shagwaɓe tana gyara masa links. "Zara, ba na son zuwa da ke ofis saboda ba kya bari a yi aikin da aka je yi, sai dai a yi naki." Tun masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin.